Dalili a ce yau an samu wani president cikin Afirka ya ɗauki jirgi ya je wata ƙasa, ƙarshe yana ta tangal-tangal, shin Tinubu baya da lahiya?
A labarai ne da ɗumi-ɗuminsa, inda muke kawo muku yadda take faruwa a Najeriya da Nijar ɗin, inda yanzu yanzu muka sami wannan labari na faɗuwar Tinubu da ya je yin ziyara wato a Turkiyya, inda muka ga 'yan social media, musamman ma 'yan gwagwarmayar Cani, sun fito suna faɗar albarkacin bakinsu, suna faɗan ra'ayinsu akan cewa Bola Ahmed Tinubu ba shi da lafiya, ya kamata ya koma ya zauna ya nemi lafiyarsa maimakon ya ci gaba da cewa shi zai ci gaba a zaɓen 2027, inda suke nunawa wannan irin abubuwan da suke faruwa nakasu ne ga kuma ƙasa, a ce mutum ko ina zai je a ce sai ya kuma faɗi, inda suka nuna wannan ba shi ne na farko ba, wannan ba shi ne na biyu ba, don ba za ku manta ba a lokacin wato ranar Independent, wato Bola Ahmed Tinubu ya sami irin wannan tuntuɓe inda ya faɗi. A wata majiya mai ƙarfi ga gwamnatin Najeriya, su ma sun mayar da kuma raddi, sun ba da cikakken bayani akan cewa wannan abu tuntuɓe ne kuma kowa zai iya riskarsa a duk lokacin da Allah ya so. Lallai sun ba da hujjoji akan cewa da kafet ne ya taka, kuma ya taka shi ba daidai ba, ya kuma harɗe shi ya faɗi. Lallai wannan faɗuwar Tinubu ta kawo cece-kuce a kafofin sada zumunta, inda wasu 'yan Najeriya suke ganin har yanzu dai Bola Ahmed Tinubu zargin da ake yi masa na ba shi da lafiyan dai ba shi da lafiya, ya kamata ya haƙura ya je ya zauna ya nemi lafiyarsa, ya ba wa wanda zai iya mai jini a jiki ya yi. Wannan ba sabon abu ba ne inda aka ga shugabannin Afirka suna ta faɗuwa, yawanci kuma abubuwan da suke faruwa shekaru ne, shekaru sun ja shekara 60, 70, kai wani shugaban ma na ƙasar Afirka har 90 ma ana kaiwa. Lallai ya kamata a ba wa matasa dama su ma su taka rawarsu, su ma a ga yadda za su yi mulkinsu. Lallai wannan ƙalubale ne inda ake gani a siyasar duniya irin waɗannan abubuwa, musamman ma yana faruwa ne da mutanen da shekarunsu ya ja shi ne. Mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan labari, tunda muka ji wato 'yan gwagwarmayar Chadi, 'yan CNSP, sun fito suna yin bayani akan wannan abubuwa, suna cewa ya je ya huta? Rubuta mana kai ma menene ra'ayinka akan wannan faɗuwar Tinubu, saboda abin zai ba da citta akan wannan abin da ake tattaunawa a kai.